Bidiyon nan namu zai mana bayani ne akan yadda za ka yi uploading bidiyo a YouTube, wato YouTube channel ɗinka. Idan kana son ka san yadda ake uploading bidiyo a YouTube, wato YouTube channel ɗinka, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka amfani. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Kande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ka yi uploading bidiyo a cikin YouTube channel ɗinka. Kada ku manta, idan wannan ce shigo da ta fara, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da mu ɗora. Da farko ka buɗe datar ka, sannan ka shiga inda YouTube ɗinka yake. Idan ka shiga inda YouTube ɗinka yake, already waɗannan ka riga da ka san su, ka danna plus icon. Idan ka danna plus icon nan, za ka gani create short, upload video, go live, sannan go live together and create photos. Sai ka danna upload video. Already da ka riga da ka danna upload video, zai kawo ka inda videos ɗinka suke. Duk wani video da a gare ka zai kawo ka ya nuna maka shi. Za ka yi selecting ɗin bidiyon da kake so ka yi uploading ɗinsa. Ba wai ka buɗe YouTube channel ba, baka san yadda ake uploading video ba, yanzu za ka sani. Kuma za ka gani hanya ce mafi sauƙi ba tare da takura ba, kuma hanya ce wadda ta fi kowace sauƙi wadda za ka uploading video ba tare da ka sha wahala ba. Already wannan bidiyon shine nake so na yi uploading. Bayan sun gama buɗe min wannan bidiyon shine nake so in yi uploading. Ku kalla shi ku gani. Taɓa wannan application bidiyon ɗaya za ka yi, kana taɓa shi kawai zai nuno maka haka. Bayan ka gama komai da komai, sai nan ƙasa ka danna next. Before kamin ka yi uploading bidiyo, dole dole sai ka yi editing bidiyo. A bidiyon mu na gaba za mu nuna maka yadda za ka editing bidiyo. Bayan ka gama editing bidiyo, za ku gani wasu na sa thumbnail ga bidiyon su, shi ma za mu nuna maka hanyar da za ku ɗora sa thumbnail akan bidiyon ku. Amma bidiyon mu na gaba shine na gaba zai nuna mana yadda za mu yi editing bidiyo da kuma hanyoyi da kuma waɗanne application ake yin editing bidiyo da su domin mu ɗauke su mu zo mu yi editing bidiyo da su. Bayan ka gama, sai ka so ka sa details ɗin title ɗin bidiyon ka, mai bidiyon yake bayani, yadda za ka samu kuɗi ko kuma yadda za ka yi kaza da kaza da kaza. Sannan ka zo ka sa description. Idan ka sa description kawai sai ka danna upload. Kana danna upload, already za ka gane shi bidiyon ya riga da ya fara processing. A nan gungun gashi na nuna mana upload your video, see video. Idan ka danna see video ɗin nan, already za ka gane shi bidiyon gashi nan ya riga da ya fito a sama, yana tafiya blue mai gida-gida haka. Idan ka ɗan jira shi, ka ɗan bashi ɗan mintuttuka, zai yi uploading ba tare da ka sha wahala ba, kuma za ka ga bidiyon nan, za ka ga duk wani abu da kake so ka samu. A wannan bidiyon ne muka kawo muku hanyar da za ka yi uploading bidiyo a YouTube. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Kamar kuka gani, gashi nan yana gudu sosai, shina gudu, shina gudu har zai kawo ƙarshe nan. Da ya kawo ƙarshe nan, ya riga da ya gama uploading. Bidiyon nan mu na gaba, na riga da na faɗa muku, za mu nuna muku yadda za ku yi editing ɗin bidiyo a cikin YouTube. Za ka yi editing ɗin bidiyo. Ya danganta, akwai application waɗanda ake editing bidiyo da su, amma za mu nuna muku mafi sauƙin application wanda ake editing ɗin bidiyo domin ka yi editing ɗin bidiyo da shi. Yanzu bidiyon yana nan yana uploading. Da ya gama uploading, za ku gane shi gashi nan ya gama. Yanzu kun gani gashi nan, bayan ya gama zai fara processing. Yana gama processing shikenan. A nan muka ƙarshen wannan bidiyon namu.